In ƙara jin bakin ki Fadila a cikin wannan magana, ki tsaya iya matsayin ki. Kuma sannan duk abin da Haidar zai mun bai shafe ki ba, ni ya shafa, babu ruwan kowa a cikin gidan nan.
Kwana ɗaya.
Wallahi ko mutuwa kika yi Mabaruka, sai an fara kai ga waki gidan Awwal kafin a kai ki makwancin.
Wallahi idan Haidar bai zama mijina ba a wannan ranar, sai na sha guba na mutu.
To ki sha uwar guba mana, ina ruwan wani, amma ya zama wajibi a yau a fasa auren ki da Haidar a ɗaura shi da Anwar.
Ba na son in ƙara jin an maimaita maganar auren nan a cikin gidan nan.
Ai wallahi da a ce ka auri Mabaruka, gwara a kamun kai a shimfiɗe min kai a ce wannan gane.
Ta soyayyar kamar dole.
Na san yau Juma'a, wallahi shahada kai Aliyu.
Wai ni da wanne zan ji ne ni dan Allah.
Ko ke ce kika zo kika same ni ki ce min kin fasa, to ba zan saurare ki ba, wallahi sai an ɗora.
A taya ni murna da samun ka.
To Haidar, ko kai ne da yanzu kace ka fasa auren nan, baka isa ba.
Kwana ɗaya.
Bai kamata a ce an ɗaura auren nan a wannan lokacin ba.
Da wakilin amarya da wakilin ango su suke ɗaura aure. Ba wanda ya isa daga ni sai uban yarinyar nan kawai.
Na riga na ba da wasaci, ko mutuwa na yi a jinkirta kai ni tukuna sai an ɗora auren sannan a zo a kai ni. Barin tana wani ya ce wai a fasa, babu shi.
Ba aure ba ne?
Aure ne.
Ba na yi, na fasa, na fasa, ba na yi.
Ki fasa! Kin da ne baki fasa ba.
Maganar auren nan ne tsakanin ɗanka da Mabaruka.
Na'am.
Nake so ka umarci ɗanka ya janye. A ɗaura auren nan da ɗana.
Ranka ya daɗe, ka duba invitation ɗin, ka ga lokacin ɗaura auren?
To ai dalilin da ya sa ma kenan na ce bari in samu ko in zo.
Yanzu wannan rigima da a ce ɗana ne da ɗan wani daban suke rigimar nan, ka isa ka ce ɗana ya bari kuma dole ya bari.
Haka ne.
Amma tun da yanzu ɗana ne kake son ya bari ɗanka ya aura, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Sassauci maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.